Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In wani masu albarka, wani darasi ne da muka fara jiya ta hanyar wato Facebook, amma sai muka samu matsala, wato abin nan ne ya sabis ko ka ce wato connection ne ta ba matsala, darasin bai tahi ba yadda muke so. To da yadda Allah shi ne a yau za mu maimaita shi. ‘Yan wana masu albarka, bayanin shi ne yana da alaƙa da wato kudeta da aka yi Syria. Dalilin wannan kudeta ta Bashar al-Assad, an samu fahimta iri daban-daban dangance da kudetai, da ra'ayi daban-daban da mahanga iri daban-daban. To akwai wani ɗan uwa da yake Amurka amma asalin shi ɗan Nijar ne. Wato yana yawan yin abin nan ne yana yawan yin wato fashin baki game da siyasar Nijar da game da wato abin da ya faru Nijar da sauran abubuwa na duniya. To wannan ɗan uwa wato ya daɗe yana fakewa ga karsana domin ya harbi barewa. Duk in zai yi wani fashin baki, wato za ka samu yana tallata Shi'a ne ƙarƙashin fashin baƙin, kuma yana suka sunna da ahlus sunna. Wato na sha saurarinsa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To gaskiya dangance da wannan abun ya kai inda dole mai magana, domin as-sukutu alamatu ridan, wato yin shiru alama ce ta kayarda. Idan ya kasance wato malaman sunna aka yi shiru, yana laɓewa ga wannan fashin bakin yana ta suka sunna, abun wallahi babba ne. Domin wato cikin wannan fashin baki da yake yi yanzu, harka ce ta wato réseaux sociaux, kowa yana ta saurare ƙarƙashin wato réseaux sociaux, da shugabanni da talakawa da masu ilimi da jahilai. To kuma aka ji malaman sunna sun yi shiru, to za a ɗauka abin nan da yake gayi koko gaskiya ne. To dangance da wannan wato shine za mu yi bayani a yau. Dangance da kudeta ta wato Syria, ga irin mahangar duniya wadda ake yi, shi kuma za mu kai ga tashi wadda yake yi. Akwai waɗanda ke ganin dalilin yi ma Al-Assad da kudeta shine 'yan ƙasa sun gaji da shi, kuma abu na biyu, da shi da baba ne sun yi mulki na zalunci, sun cuci al'umma. Da haka baban shi yanzu mun ƙara samun bayani, da shi da baba ne sun yi mulki na shekara 53. Baban shi ya yi wato mulkin zalunci, yana da wato 'yan sa ido a jan sekre waɗanda su ne ke bibiya duk wani mai adawa da mulkin shi yana kamo shi. Sai da ya kai yana da ma wani sanannen gidan kaso na ɗaure duk wani mai adawa da shi. To bayan ya rasu kuma sai ɗanai ya kama mulkin, kuma ya ci gaba da mulkin irin na baban shi. Wannan ne sanadiyar abin da ya sa wato mutanen Siriya sun gaji, sun gaji, sun gaji. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, wato akwai masu cewa a'a, wato duniya ce ke son ta kawo zaman lafiya, ana so a samu sauyi ne a duniya na zaman lafiya. To kuma Rasha ta gano akwai matsala ga ire-iren su Al'asad in sun ci gaba da mulki wajen a samu zaman lahiya. Ana so a kawo zaman lahiya a Syria, a kawo zaman lahiya a Libya, a kawo zaman lahiya a Ukraine da sauran ire-irensu, a kawo zaman lahiya a Palestino. To abu na gaba, wannan ya sanya shi shugaba Putin na Rasha Da shi da shugaba na wato abin nan ne na Iran suka nemi da cewa Al-Assad ya sabka da girma da arziki. Sun gano 'yan ƙasa sun gaji da shi, ana ta zidda jini ba ƙaƙƙautawa, ya kamata a tsaya haka nan. Amma bai yarda ba, ya yi kunnen uwar shagu, ya ci gaba da wato mulki. Fahimta ta biyu, ta uku, akwai masu ganin a'a, Putin ne ya gano idan ana so, shugaba Putin na Rasha, idan ana so a kawo zaman lahiya a duniya, to akwai buƙatar a rage ma Shi'a ƙarfi. Idan aka bar Shi'a a Iran, Shi'a a Iraki, Shi'a a Syria, Shi'a a Lebanon, Shi'a a abin nan a Yemen, to Shi'a ita ma idan ta yi ƙarfi ba za a zauna lafiya ba. Wasu na ganin yana cikin abin da yasa aka ga ya kamata ita Siriya a raba ta da 'yan Shi'a saboda a samu sauƙi. Idan Shi'a ta mamaye ƙasashe da yawa, shi ma wani nau'i ne na tada hankalin duniya. Abu na huɗu, akwai masu cewa a'a, wato Iran ce da kanta ta sadaukantar da mulkin wato Al-Assad sabida cimma manufarta ta siyasa. Wato mai wannan ra'ayin ɗan Shi'a ne, babban malamin Shi'a ne, yana nan na tura muku shi bidiyon cikin Facebook. Wato inda yake haɗin haka, ya ce shugaba na Hamas da aka kashe shi Iran, duka aikin Iran ne, da shugaba na wato abin nan ne ya waɗannan na Labanan shi ma da aka kashe shi, duka aikin Iran ne, Iran ce ke sadaukar da su, tana ba da su ana kashe su. Wato kaman hama wani malaminmu ya yi sharha cewa kaman idan wata ƙasa ta dage tana so sai ta kawo ma Iran hari, misali wata babbar ƙasa kamar su Amurka da sauransu misali. To sai Iran a gitta mata sharɗin sai kuwa idan tana so ta ba da wani a kashe shi, ita sai a ƙyale ta. Ya ce to kamar haka nan, saboda wata maslaha ta siyasa ta ita Iran sai ta ba da mutuminta a kashe shi ko a kore shi daga mulki. Wasu na ganin wato kore Al'asad daga mulki aikin ma Iran ne ba kowa ba. Wannan kuma fahimtar malamin Shi'a ne, yana nan na tura muku bidiyon a cikin Facebook. Wato fahimta ta wato ta biyar, fahimta ta biyar ko ta shidda, cewa a'a, Amerika ce da ita da Isra'ila su ne suka kifar da mulkin Al'asad. Masu wannan fahimta sun ce wato wai shi sabon shugaba na Syria, wato da ya kifar da mulkin Al'asad, yanzu ya yi godiya ga Amurka da Isra'ila. Amma wannan ba official ba, ga bakin wani ne muka ji, ba mu ji ga kahohin yada labarai ba manya-manyan ingantattu cewa ya ce haka. Domin wato yana daga cikin abin da ya kamata mu koya na bincike irin wannan bayanin da muke yanzu. Wato shi wannan wanda ya kifar da mulki na Al'asad da Assyria, yanzu bincike ya nuna mana a yanzu Amurka ba ta da mutumin da take gaba da shi wanda take kira ɗan ta'adda kamatai. Wato mun samu cikakken bidiyo cewa Amurka ma ta ware maƙudan kuɗi, wato ga cewa duk wanda ya kawo mata wato wannan mutumin ko ya ba da labarin yadda za a yi a kashe shi ko ya kawo shi da rai ko a mace, za ta ba shi wannan maƙudan kuɗi. To ya za a cewa wato babban maƙiyin Amurka da ma ta ware kuɗi na nema ne ko a raye ko a mace, kuma a ce yanzu da ya yi kudeta kuma har yau Amurka ce ta sanya. Abu na biyu mai nuna wannan bayanin akwai nazari a ciki. Ita kanta Isra'ila tun yanzu an ce tana goyon bayan Kurdawa, tana ta ce yanzu Kurdawa ne za ta kama ma domin su samu mulki. To in Isra'ila ita ce ta tura aka yi kudeta, to kuma ta koma ta kama ma masu adawa da kudetar. Abu na gaba, wato cewa Amurka ce da Isra'ila, akwai ƙarin abin bincike. Yanzu mun samu bidiyoyi masu nuna wannan mutumin da ya kudeta shari'a za ya yi. Wato mun kamar da na tura muku bidiyon da harshen Faransanci, wani mutumin Faransa da ya zauna tare da su, Ya ce a'a, wannan mutumin shari'a ce zai ba demokradiyya ba, sai dai cikin shari'ai zai ɗan kawo ƴar kwaskwarima kamar ta in za a yanke mutum hannu ba ga hili ba za a yi. Kuma shi ya yarda mata su yi karatu dogo har su yi jami'a, su yi aikin gwamnati. To in dai haka nan ne shari'a za a yi, Amurka ba abin da take gaba da shi a duniya kamar shari'a. To ya kuma za ta tura wato waɗanda za su yi shari'a su yi juyin mulki, alhali shekara 20 tana yaƙi Afghanistan sabida ta hana shari'a? Kaga duka wannan akwai abin nazari kafin a miƙa waya ga wannan nazarin. Sai wato abin nan ra'ayi na bakwai cewa wato na'am, ra'ayi na bakwai shine cewa a'a, wato abin nan ƙirƙiran ƙungiyoyin Amurka ne. Ita kanta ƙungiya da ta yi juyin mulki wai Amurka ce ta ƙirƙire ta. To kaga wannan shi ma akwai nazari. Wato shin idan wanda zai kafa shari'a, ita Amurka wace riba za ta samu ga ta tahi ta tura wanda zai kafa shari'a ba demokradiyya ba? To cewa ƙungiyarsa ƙirƙirar Amurka ce, shi ma akwai nazari. Domin yanzu da muka bibiyi tarihin shi, tabbas ya yi zama ƙarƙashin Alƙa'ida, ya yi zama duk cikin wannan ƙungiyoyi wato masu tada tarzoma. Amma kuma ya fita, ya bayyana hitashi daga waɗannan ƙungiyoyin, ya kafa tashi ƙungiya ta neman incin Siriya. Shi ne gaskiyar lamari. Ƙungiyar da yanzu ta yi kudeta ba kafawa Amurka ba ce ba, shi ne ya hita ya kafa ƙungiya ta neman incin Siriya. Da ma ya kafa ƙungiyar ne tashi ta neman incin Siriya, Amurka ba haka ta so ba, saboda kenan yanzu ƙungiyar shi ta neman inci ce da gaske ba ta ta'addanci ba. Sai ta wato abin nan ta mashi sharri, ta ce ɗan ta'adda ne, yanzu ya mahi kowa ta'addanci, a nemo mata shi, saboda ba irin shi take so ba, wanda take so wanda zai zo ya zauna ƙalƙashin ƙungiyoyin da ta kafa domin wato gudanar da manhohi irin nata. Shi ma wannan ne ya wato akwai nazari a ciki. Abu na gaba na takwas ko na tara shine cewa a manyan ƙasashe ne su ne wato suka miƙa shi, wato iri-irin su Rasha. Kuma ko da ka bi manyan ƙasashen nan, bin su baya da amfani ga masu wannan nazarin. Cewa wato masu wannan nazari suna ganin cewa ai wato ko ka bi Amurka banza ne, ko ka bi Rasha banza ne, wato za su yi amfani da kai ne, idan suka cimma gurinsu su yi watsi da kai, su bada su, wato su bada ka ga maƙiyinka ya kashe ka. Masu irin wannan fahimta suna nan, na tura muku bidiyon cikin wato Facebook. Wani malaminmu ne na Kano mai huɗuba ya ce misali kaman wato abin nan ne ya Iraki aminiyar Rasha ce, abin nan ne ya Libya aminiyar Rasha ce, amma suka ƙyale aka kashe Kadafi da Saddam. Da haka kawai shugabannin nan na Turawa bin su baya da amfani. To wannan fahimtar gaskiya ita ma akwai nazari a ciki. Sabida min Rasha lokacin da aka fara yaƙi da Saddam wajen 1919 ne, ita kuma 1991 wato sharrin Amurka ya same ta, ita kanta Rasha ta kanta take yi, wasu yankuna ma na ƙasarta suna ta ɓallewa, ta talauce, abu ne wanda aka sani. Kenan Rasha da ba Rasha yanzu ba ce. A lokacin nan Rasha ta kanta take yi, ba ta ƙoƙarin ta ceto wani ba. Da haka daga baya yanzu wato shugaba Putin na Rasha shekara 20 ya yi yana gina Rasha, yana wato abin nan ne ya ƙera makamai waɗanda suka yi kowace ƙasa ƙarfi domin ya sha honsa ga Amurka, domin ya ceci ƙasashe daga Amurka, daga zaluncin Amurka, tun da su kansu manyan ƙasashe ire-iren su Rasha kin su China ba su tsira ba daga sharrin Amurka. Da haka yanzu yaƙin nan da ake yi na Ukraine, Wato shekara 20 aka yi ana tsara shi, akwai hannun China da India a ciki. Da haka a taƙaice, wato wannan bayani wato shi ma bai dace da zamani ba. A yanzu da Rasha da China sun yi ƙarhin Amurka. Da haka to tun da yanzu sun yi ƙarhin Amurka, a yanzu bai dace a ce ka goyi bayansu kuma sun miƙa ka ga Amurka, inda da ne ga yanzu su ne ke neman su 'yanta duniya. To kuma duk mutumin da suke tare da shi a yanzu ba za su miƙa shi ga Amurka ba. Amurka da ake neman a ceci duniya daga hannunta, su kansu su Rashan sun sha wuyarta. Da haka yanzu a gudu ne tare a tsira tare da Rasha da China da sauran ƙasashen duniya. Ana so ne a gudu tare a tsira tare daga zaluncin 'yan demokaradiyya, 'yan mulkin mallaka, barayi, wato masu zudda jini, 'yan demokaradiyya. Abu na gaba akwai cewa a'a, wato bambancin aƙida ne, wai bambancin aƙida ne yasa aka yi wannan ne ya kudeta. To mai wannan ra'ayin shine za mu yi bayanin domin shi shine wato Talhatu, mutumin Nijar ne da yake Amurka, wanda ke yawan bayani akan fashin baki kan siyasar Nijar da ta Afirka da ta duniya. To shine ke da wannan ra'ayin na cewa asalin kudeta tana da alaƙa da bambancin aƙida. Abu na 10 cewa wato ƙungiyoyi, wato abin nan ne ƙungiyar da ta yi kudeta wai daga Amurka take, daga Saudiya ne. Wato Saudiya ce, jami'o'i ne na Saudiya su suke karantar da wato tawaye da abin nan ne da tawaye da ta'addanci. To mutanen nan ne wato Wahabiyawa ne, 'yan Izala ne, su ne wanda suka samu karatu a jami'o'i na Saudiya, su ne suka yi wannan. Kuma mai wannan maganar duka mutum guda ne, shine wannan Talha ɗin nan. Bayan ya ce ƙungiyoyi su CIA su ne suka kafa waɗannan da suka yi kudeta, kuma ya koma ya ce a'a, kuma har yau bai gane maganin ganin guda biyu ba suna cin karo da juna. Ya koma cewa a'a, daga karatu suka karanto aƙidun cikin jami'a ne, wato suka karanto mi suka karanto aƙidun. To don haka nan a ƙarshe har yau yana daga cikin ra'ayin da shi Talha ya faɗa cewa abubuwan duk ke kawo irin wannan 'yan tawaye da 'yan ta'adda mugun wa'azi ne da aka samo ga jahilan malamai, wato da suka yi wa'azi ba daidai ba. Abu na gaba, to shin wannan abu da ya faru a Siriya zai shahi 'yan Afirka, zai kawo sauyi cikin siyasar duniya? Talha na daga cikin waɗanda ke ganin wannan abin da ya faru na juyin mulki na Siriya zai iya shahuwar Afirka. To amma dai bai kawo dalili ba da hujjoji ta yanda wannan rigima ta Siriya za ta iya shahuwar Afirka. To ‘yan uwana masu albarka, wato yanzu ne muka zo wurin, duka wannan shimfiɗa ce. To duniya na ma wannan kudetar wannan kallo da waɗannan bayanai da kuka ji mun kawo, kowa da irin kallon shi. To da haka idan kana son ka gane gaskiyar abubuwa, sai ka bi ka samo labarai ɓangare daban-daban, kuma kowane ka saurari dalilin shi. Abu na biyu, sai ka gama da waƙi'iyan abin da ke faruwa na zahiri. To da abin da ke faruwa na zahiri da abin da aka ba da labari, to wai suna da alaƙa koko sun sha bamban. Sannan kuma idan irin wannan abin ya faru, mutum da gaugawa ya yanke hukunci ya ce kai tsaye kaza ne, kuskure ne. Yanzu daga jiya kaɗai zowa yau, na samu bayanai masu tarin yawa waɗanda a jiya ba ni da su game da wannan abin na wato kudeta ta abin nan ne ta Syria. To da haka sai ka hiɗi wasu ɓangare ka ce amma kar ka yanke, ka ce ko da yake abin ana cikin bincike tukuna, sai an jira an ga me zai faru. Abu na farin kenan. To yanzu Za mu shiga darasin. Darasin shine Ɗalhatu wanda yake Amurka, wanda yake hwashin baƙi bisan siyasar duniya. Ɗalhatu ɗan Shi'a, mai tallan Shi'a. Don haka Ɗalha, ba ga wannan bidiyon ne kaɗai ba da na tura inda ka hito gaɗe-gaɗe ka bayyana shi'ancinka da cewa ranka ya ɓaci, kayi zahi game da wannan kudeta tunda an sabke ɗan uwanka ɗan Shi'a. Abinda maganan naka ke nuna kenan. To duka bidiyon da ka yi baya, a cikin bidiyon daga wato ka yi fashin baƙi sai ka raɓa ga fashin baƙin, ko da zancen bai da alaƙa da addini sai ka karkatar da shi, ka bankara shi, ka tankwara zancen ya shahi addini don ka soki sunna, ka tallata Shi'a. To muna maka nasiha Talhatu, wato duk wanda ya saurare ka yana gane kai ba malami ba ne, da ma mutum ya yi magana, in shi malami ne nan da nan da nan malamai suna ganewa. Amma kai ɗan boko ne, ekol kai lakwal ka sani, amma wato ka haɗa abu biyu, ga shi'anci ga ka wato abin nan tsagwaron ɗan boko, ɗan bokon ma mai matsala, irin 'yan bokon da ke ganin addinin Musulunci ba sai an yi karatu ba. Kawai in dai kai musulmi ne, ɗan musulmi, kawai kana iya sanin musulunci ba dole sai ka yi karatu ba. Bayananka suna nuna haka. Wato wannan wato yana nuna rena addini da ɗauka addini da malaman addini jahilai, cewa addini ba ilimi ba ne, don haka domin abin da ba ilimi ba shi kaɗai ake iya sani ko ba a yi ilimi ba. To wannan babban kuskure ne, domin cikin bayananka duka ma ka rena malaman duniya gaba ɗaya na kowace ma ɗariƙar da kowace hanya, ka ce kai kana karatunka ne ‘yan da fanda, wanda yake malamai suka ce duk wanda baya da malami to shaiɗan ne malamin shi. Wato wai idan ka bi 'yan Shi'a kai karatu wajensu shi'anci za ka sani, idan ka bi ɓangaren ahalus sunna kai karatu wajensu sunna za ka sani, ɓangaren abin da suka karanta da kai za ka sani. Wannan kuskure ne kamar da za mu gani a gaba. A taƙaice, wato addinin Musulunci ba jahilci ba ne, addinin Musulunci ilimi ne, kuma ilimin ma mataki-mataki. Kamar yadda ka san in ka kai ɗanka ekol ta jami'a sai ka iske masu koyarwa musawan primaire ne, ba za ka yarda ba. Za ka ce waɗannan malamai ne amma ba su suka cancanci su koya ma waɗanda ke university ba ko? To haka shi ma addinin Musulunci yake. Yana da wato a'imma, yana da ulul amri, yana da shehunan malamai, yana da ɗalibai, da haka ɗaliban ma manya da ƙanana. Kamar kuma sannan addinin Musulunci na da fannunnuka na ilimi kamar yadda ekol take da shi. Yanzu idan 'yan lakwal ka zo ka sami tarin ma'aikata, wanga likita ne, wanga mushin tarihi, wanga mushin lissahi, da ka tambaya bisan abin da ya shahi lahiya za a ce ga likita nan ya yi maka bayani. To da ka tambaya bisan tarihi za a ce maka ga mushin tarihi nan. To kamar haka nan ne addinin Musulunci yake, shi ma fannunnuka ne. Don ka karanta ilimin tarihi a Musulunci, to ilimin tarihi kaɗai ka sani. Don ka karanta shari'a a Musulunci, shari'a ka sani. Don ka karanta luga a Musulunci, luga kaɗai ka sani. Kamar mushin langa ne da Faransanci, langa ya sani. Da haka don ya iya harshen Faransanci ba za ka yarda ya maka likitanci ba. To wannan fannunnuka haka suke a Musulunci. Da haka idan ba ka yi karatu ba, to ba ka san addini ba. Yanzu ma wato Ɗalha ya ce, wato duk musulmi gaba ɗaya ahalus sunna ne.
Kuma duk ɓangarori babu wata magana cewa akwai wata ƙungiya mai tsira, akwai inda za su hallaka. Ɗalha bai san ba hadisi ne, annabi ne ya ƙaryata cewa babu bambanci, duka kowane ɓangare akwai 'yan aljanna, ma'ana cikin 'yan ɗariƙa akwai 'yan aljanna, cikin 'yan shi'a akwai 'yan aljanna, cikin Ahlus sunna akwai 'yan aljanna, cikin khawarij akwai 'yan aljanna, cikin kowane ɓangare na ƙungiyoyi akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta, in ji Ɗalha. To ga mana taka annabi ta ƙaryata. Shi annabin rahama shi ya ce dukkansu 'yan wuta ne sai guda ɗaya. Satafarraka ummati ala 73 firqa, 72 fin nari wa wahidatun fil janna. Annabin rahama ya ce jama'a shi za ta karkasu gida 73, 72 duka 'yan wuta ne, hallakakku ne, sai guda ɗaya za ta tsira. Wato sahabbai kuma sun tambaye shi wace ce mai tsira, ya yi bayani. Da haka nan wato cewa a'a babu zancin guda ce za ta tsira, to annaba ka ƙaryata, ko da gangan ko a jahilci. Magana ta gaba, kace wai duk mai faɗin kalmar la ilaha illallahu to musulmi ne, ba da ikon a ce mai mushirki, kenan ko ya yi shirka ba da ikon ce mai ya yi shirka, in ji Malam Ɗalha. Kenan yanzu ga wannan bayanin na Ɗalha, ko ka yi sata kai ba ɓarawo ba ne, ko ka yi zina kai ba mazinaci ba ne, domin wato ma'aunin duk ɗaya ne, cewa ko mutum ya yi shirka ba a ce mai mushirki. To ɗaya ne da ko mutum ya yi sata ba a ce mai ɓarawo, ko ya zina ba a ce mai ya zina, in ji Malam Ɗalha. Kuma duka ayoyin Alƙur'ani da suka hana a yi shirka, ai dan Allah ya san shirka ana iya yin ta, tana yiwuwa, don haka aka haramta. Wajen Malam Ɗalha kamar ma musulmi, in dai kai musulmi ne ba ma ka iya yin shirka. Abinda su Ɗalha suke gayi kenan, su masu ilimi, su da suka yi duk malaman duniya ilimi. Ɗalha na da ra'ayin dukkanin ƙungiyoyin musuluncin duniya gaba ɗaya ahalus sunna ne. Ahalus sunna ne. Kar mu tahi ba mu hidi yanda annabin rahama ce suwaye masu tsira ba. Sahabbai sun tambaya wace jama'a ce mai tsira, yace man kana ala mithl ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, waɗanda suka yi addini irin wanda nake a kan shi yau yau ɗin nan ni da sahabbaina, ba ragi ba ƙari, su ne masu tsira. Amma Ɗalha ya ƙaryata annabi, ya ce a'a, ko waɗanda suka yi addini ba irin na annabi da sahabbai ba sai sun tsira. Naka wannan kuskure ne. To abinda zai sa ka gane Ɗalha jahili ne, cewa duk masu kalmar shahada daidai suke, ‘yan uwan juna ne, za su shiga aljanna. Ko da Ɗalha ya tashi furta kalmar ta la ilaha illallahu sai muka ji bai iya ba. To ya kai da ko la ilaha illallahu ɗin ma baka iya ba, kai za ka tsoma baki cikin maganan malamai? Kai har za ka so kana son ka kawo sauyi cikin tsarin addini kamar yadda can gaba ka gai. Ka ce ai wato ire-iren su Iran da ire-iren su wane ne suna da sabon tsari da suka zo da shi na addini. Wato cewa wato ku kenan kuna so ku zo ma da wani sabon tsari wanda cikin sabon tsarin ba a cewa wani ya yi laifi, babu jayayya tsakanin musulmi da musulmi, kar a ƙaryata kowa, kowa a ce daidai yake. To Malam Ɗalha, kaga wannan magane ta cewa a bar cewa wanda ya shirka mushriki, wanda ya bid'a a daina ce mai ya bid'a, sai kawai kowane musulmi a ce daidai yake a yi ta tahiya. Wannan kalmar da kaga yi kafirci ne, Ɗalha, kai baka sani ba. Domin addinin musulunci shi ya zo, Alƙur'ani ya zo da shi alfaruku, na'ana alfurƙanu. Alƙur'ani alfurƙanu ne, ya zo domin ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai kai Ɗalha ka ce a'a, a game da ƙarya da gaskiya duk a ce daidai suke. Wato Alƙur'ani mai girma ya zo domin bambance mana bambanci tsakanin tauhidi da shirka. Alƙur'ani ya zo da ya bambance tsakanin haramun, duk abubuwan da ke haramun da abubuwan da ke halak.
Kai kuma ka ce a'a, a daina zargin juna, duk komi kake a lallaba a ta yi. Alƙur'ani mai girma ya zo bambance mana tsakanin sunna da bid'a, ya zo ya bambance mana tsakanin halal da haram. Da haka tun kalmar shahada suka ce cikinta, wato da tabbatar da abin da ke daidai da kore da sukar abin da ba daidai ba. La ilaha, ba abin bauta da gaskiya, ba abin bauta da cancantar bauta, ba abin bauta da haƙƙin bauta illallahu, sai dai Allah. To ba za ka musuluntu ba sai ka wato abin nan, sai ka soki masu bautar duk abin da ba Allah ba shi kaɗai. Da haka la ilaha, wato sai ka yarda duk mai bauta abin da ba Allah ba to bauta ta ta ƙarya ce. Sai ka yarda duk mai bauta abin da ba Allah ba kafiri ne. Wa man yakfur bit tagut wa yu'min billah, sai ka kafirta da duk bauta abin da ba Allah ba, ka iman da bauta Allah kaɗai, kake musulmi. To ai kaga da ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Kiristoci sun shigo cikin kafirai masu bauta abin da ba Allah ba, Yahuda sun shigo ciki, masu bautar gunki sun shigo ciki, duka ka soke su. To kai kuma kana so ka ƙirƙiro mana wani addini wanda babu suka a ciki, Ɗalhatu. Abu na gaba, wato addinin musulunci ya zo don ya ce shirka kafirci ne, tauhidi shine addini. Addinin musulunci ya zo ya ce mamu shan zuma halal ne, shan wato giya haramun ne, aure shi ke daidai, zina haramun ne. To idan ka ce ba a suka, ba a so a ce abu mai yin laihi kar a taɓa, a bar shi ya yi laihin shi kenan. Mazinaci kar a ƙara cewa zina haramun ce, mai shan giya kar a ce haramun ce, mai cin haram kar a ce yana cin haram, mai shirka kar a ce yana shirka, don kada a raba kanun musulmi, in ji Ɗalha. Karatunka ko kana so ko ba ka so haka yake nunawa. To kaga in haka nan ne, yanzu kana so ka haramta halal ka halatta haram, sai ka zama kafiri in ba kai hankali ba. Da haka nan baka iya faɗin la ilaha illallah ba, wato cewa kai la ilaha illallah Muhammadan Rasulullahi. Ku saurari bidiyon nashi na nan na tura, Muhammadan ya ce, yana nuna bai iya furta kalmar la ilaha illallah ba, kuma yake karambanin wai suka Ahlus sunna da tallata Shi'a. Abu na gaba, Ɗalha, kana hors sujet, ma'ana magana ka abin da kace za ka magana daban, kuma sai a ji kana ta maganganu daban waɗanda ba su shahi maudu'in ba, kharijil maudu. Abu na gaba, maganganun ka Ɗalha suna cin karo da juna, sashe na ƙaryata sashe, amma baka gane ba. Wato misali kamar wannan zancin ya ce zai yi fashin baƙi ne bisan al'amarin Siriya, amma sai ya dawo ya ta magana bisan jami'ar Saudiya da wato abin nan hadda zancen su shugaban 'yan Boko Haram da sauran abubuwa wanda yake kharijul maudu. Inda ku ne 'yan boko, wani ya zo yana ta kuna an ce za a yi magana bisan kaza, ya kama magana bisan wani abu wanda ba wannan ba, ciya za ku ya hors sujet ya dawo bisa ga abin da ake magana. Sai addinin ka shi za ka ga dama ka yi ta magana irin da ka ga dama. To ɗan uwa mai albarka, ga misali, mun ce magana ka akwai contradiction, ma'ana akwai tanaqud, tanaqud da yawa cikin magana ka, ka hidi ka ƙaryata kanka baka sani ba. Misali, akwai inda ka ce wato ai duka ƙungiyoyi masu tarzoma da tada hankali ɗan jami'a ne, jami'a suka yi karatu ta Saudiya, aka koya musu miyagun aƙidu na wato abin nan tarzoma. To, bayan ka faɗi haka, amma kuma gaba sai kamance, ka ce kai ba za ka yarda ba a ɗauko littafi mai shekara 700 a karantar da ku wasu aƙidu a ce ku bi. To ka ganin Ɗalha ka gina ka rusa.
Yanzu kun baka aza mu ga wani abu da za mu yi ba, ka ce karatun jami'a baya da kyau. To in karatun jami'a baya da kyau kenan sai dai mu sai a koma ga tsohin littafai a ɗauko a karanta. Kuma ka ce shi ma baya da kyau. To yanzu me za mu yi? Wannan magana taka guda biyu ta ci karo da juna. Abu na biyu kuma Talha ka ce wannan rigimar da ake cikin addini mutum ba zai gane ta ba sai ya koma ga tun tarihin yaƙi na wato Jamal da aka yi na lokacin su Aisha da Ali bin Abi Talib radiyallahu anha, da kuma lokacin wato rigima da aka samu, fitina da aka samu tsakanin Ali bin Abi Talib da kuma Muawiya. Wato kaga wannan yana karantar da mu abu biyu. Kai ne kace yanzu kai ba za ka yadda a aza ka ga abin da littafai ba, abin da suke karantarwa littafan masu shekara 700. Kuma ka ce ba za a gane addini ba, ba za a gane komi ba sai an koma ga tarihi, shi kuma mai shekara 1400 da ‘yan kai. To kaga ka gina ka rusa. Abu na biyu yana nuna cikakken ɗan shi'a kake, domin aƙidun shi'a sun samo asali ne daga wannan rigima da aka samu ta sahabbai. To da kai kuma ka ce san ba za a gane addini ma sai an koma ga bayani akan tarihin wannan rigimar ta sahabbai. Kuma ka ce akwai wani fegen kacan da kake karantar da ma mutane wannan tarihin. Yanzu wanda bai iya kalmar shahada ba shi ne ke koya ma mutane fitina da ta faru tsakanin sahabbai. Amma da zai furta kalmar shahada shi da kai ne bai iya ba. Da ka baka cewa Muhammadan Rasulullah sai in anna ta zo baya. Sai da ke da kai ashhadu anna, to sa'an nan ke da Muhammadan, amma la ilaha illallahu Muhammadun ne ba Muhammadan ba. Wanda bai iya kalmar shahada marmaki ya koya mutane iya alwala da tsarki da miye ma'anar la ilaha illallah, mai bambanci tsakanin tauhidi da shirka. A'a, wai shine ke karantar da su wato fitina da ta faru tsakanin sahabbai, wanda malamai ke cewa tarihul aswad, tarihi ne baki, bakin tarihi wanda musulmai ba sa jin daɗin a karanta shi, ba a karanta shi ga awam. Wato malamai sun ce kowa ya kame bakin shi fi ma shajara baina sahaba, a cikin abin da ya faru na kaddara tsakanin sahabbai. Sahabbai daga cikinsu wanda ya daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada guda. Alƙur'ani mai girma Allah ya ce ya yarda da su, ya musu gafara, zai kai su aljanna, ko taka ce aljannan. To da haka nan sai ka bar mutane da lahiyayyen zukatansu, suna ƙaunar sahabbai, suna ƙaunar Ahlul Bait lokaci guda. To shine kake so dole da tsiya sai ka sa musu guba a cikin zukata, har da yare da wane ne kana tallatawa ga abin nan, ga réseaux sociaux a duniya, cewa wato lokacin sahabbai an samu matsala, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ba za ka ma gane addini ba sai ka koma can kai ɗan shi'a. Yanzu maimakon ka koyan mutane alƙur'ani, wato ya ayyuhal lazina amanu ma baka iya ba, ya ayyuha abin illa an tattaqu minhum tuqa, illa an tattaqu minhum tuqa. Kowa ya saurare ka aji. Baka iya karatun alƙur'ani baka tai ka koya, ka koya ma mutane karatun alƙur'ani. Amma ba wannan kake ba, kana duk in za ka magana ƙoƙarin kawai ka sa ma mutane wannan gubai cikin zukata ta dole sai an raba ƙaunar sahabbai daban, ƙaunar Ahlul Baiti daban, ba ka da ikon wai ƙaunar su lokaci guda. Dole sai ka cusa ma mutane ƙyamar sahabbai, wato da ƙiyayya da sahabbai. Abu na gaba, wato bayan wannan ne cewa da kai wato Amurka ce ta kafa ƙungiyoyi, ka koma ka ce kuma a'a Saudiya ce daga abin nan jami'a ake koyowa. Wannan sun ci karo da juna. Aƙidun 'yan Saudiya ba iri ɗaya ne da 'yan demokaradiyya ba, manufar ba guda ba ce. Dole ko dai ka ce mutanen na Amurka ne ana ganewa, ko kuma na Saudiya ne daban ana ganewa. Abu na gaba, Cewa da kai jami'a ake koyo ta'addanci, da mun dawo zahiri magana ka ƙarya ne, sabida babu ɗan jami'a guda ɗaya tak da za ka samu cikin 'yan ta'addan nan da kake magana. Yanzu 'yan Boko Haram akwai wanda ya jami'a ko mutum ɗaya a cikinsu? Da za ka bi tarihin shi, wato shugaban 'yan Boko Haram, za ka ji gardi ne, baban shi ma ɗan ƙalaƙato ne, ɗan tatsine ne, wajen yaƙin tatsine ma a kashe shi. Da za ka ɗauko tarihin Shekau, za a ce maka ɗan ƙauyen Yobe ne, karatun allo ya kai shi Maiduguri, gardi ne. Wato su wane ne ma suka fafata da su? Waɗanda suka wu jami'a, kamar Dr. Idris Dutsen Tanshi, kamar wato Isa Pantami, duka waɗannan 'yan jami'a ne, su suka yi ta muƙabala da su suna neman su maido su ga hanya. To da haka ba za ka samu ɗan jami'a guda ɗaya ba tak a cikin 'yan ta'adda. Wato da za ka koma 'yan ta'adda waɗannan na iyaka da Mali da Nijar, su kuma za ka samu su koma Fatiha akwai wanda ma ko sallah baya yi cikinsu. Akwai waɗanda ma Faransa ta kashe uwayensu ne, ta ɗauke su tun suna yara, ba su ma san uwayensu ba, ta koya masa kawai halbe-halbe, ta ba su bindiga kawai. Wato mutanen karkara ne waɗanda ma cikinsu wasu ko sallah ba sa yi. Yanzu maganar ka ta cewa 'yan jami'a ne na Saudiya, don haka daga karatun jami'a ne a Saudiya ake koyo ta'addanci. Yanzu abin da kake so ka tallata Ahlus Sunna, dole sai ka ta'addantar da Ahlus Sunna. Akwai bidiyon ka na baya da na saurara inda kake cewa wato wai su 'yan Shi'a ba a samun 'yan ta'adda a cikinsu, cikin Ahlus Sunna ne ake samun ta'adda, 'yan ta'adda. Hawan ga bayanin kayi cewa wai Ahlus Sunna suna murna an kada mulkin Al-Assad, wato ai 'yan ta'adda ne suka kada mulkin na Al-Assad. To ina 'yan Ahlus Sunna ke cewa ba su da alaƙa da 'yan ta'adda? Alhali yanzu bayani ya bayyana wannan wanda ya kama, wanda ya abin anshin mulkin Siriya ba ɗan ta'adda ba ne, ya hita daga ƙungiyoyin ta'adda, daga nan ne ya kama rashin shiri da Amurka, ɗan neman inci ne na ƙasa. To da haka nan kana so ka nuna murna ma da aka yi kudeta ba wanda zai yi murna sai ɗan ta'adda, abinda ma kake so ka ce kenan. Wato da shi da uba ne sun shekara 53 suna mutane mulkin zalunci, amma yanzu an ture su, ba mai ikon murna sai ɗan ta'adda a wurin Ɗalhatu. Da haka wannan bayanin da kake yi, kana so ka soke Ahlus Sunna ga duniya, a ɗauki Ahlus Sunna 'yan ta'adda, shugabanni da hukumomi ka soke mu wurinsu su ɗauke mu 'yan ta'adda. Da za ka koma zahiri, babu 'yan ta'adda Nijar sam, asali Nijar babu 'yan ta'adda sam. Ta'addancin Boko Haram ba daga Nijar ba yake, kawo mana shi aka yi, ba 'yan Nijar ba suka ƙirƙire shi. Ta'addancin kidnapping ba 'yan Nijar suka ƙirƙiro shi ba, daga ƙasa makwabciya ta shigo. Ta'addanci na iyaka da Mali ba 'yan Nijar suka ƙirƙire shi ba, daga Mali ne ta'addanci ya shigo. Kai kuma yanzu kake so ka nuna wato Nijar ma akwai 'yan ta'adda, a yi hankali, akwai wasu masu wa'azi da wa'azinsu ba daidai ba, su ne suke karantar da ta'addanci. Tanzu Ɗalha, akwai abin mamaki. Yanzu duka bayanin da kai baya na fashin baki na cewa Amurka azzalima ce, Faransa azzalima ce, waɗannan Turawan su ne suka ƙyanƙyashe 'yan ta'adda, suke ba su horo, su suke finansunsu. Yanzu kuma duka wannan bayanin naka ya zama ƙarya kenan? Yanzu duk bayan duk duniya gaba ɗai ta yadda Amurkawa da Faransawa da Tarayyar Turai su ne masu 'yan ta'adda, su ke ba su horo, su ke biyan su, su ke sa su ta'addanci. Wato addini ƙarya ce ake mai, ana jinginawa ne ga magana addini. Na yi zama da bidiyon da aka kamo 'yan ta'adda cikin Mali har da Ibo. Ibo ɗan Najeriya Ibo, wanda shi wato ba ma musulmi ba ne sam. Yanzu wannan bayanin da duk duniya ta yadda, dalilin ma gano cewa Turawa su ne masu ta'addanci da ta'adda, shi yasa ma duka ƙasashe ke korarsu duk inda suke, ba a daina zidda jini.
Yanzu duk bayan kai da kanka ka yi ta fashin baki bisan wannan, ka yi ta fashin baki, amma yanzu kuma ka dawo ga wanga wannan fahimta taka tanna kenan ba malahin Turawa ba ne. Ta'addanci kenan ba daga Turawa ba ne, a'a, daga jami'ar Saudiya ne da wasu malamai da ba su iya wa'azi ba. Idan ka saurari, kowa ya saurara bidiyon nan na tura muku. To yanzu kaga wannan fahimtar taka da duk za a bi ta. Yanzu Turawa sun huta, gurinsu ya cika. Dama abu dama haka suka saba, su haddasa bala'i, su haɗa bala'in tsakanin musulmai. Sai su ce maka laihin wani ne, sai ka yarda su ke da bala'i, sai su haɗa ku haɗa ku dawo ku ci junanku. Kinan Ɗalha, da za a bi irin waga fahimtar taka, da haka za a yi. Za a dawo kenan wato sai mu kuma cin junanmu, kun mu kuma mu ce ta'addancin nan yanzu an gano ba ma daga Turawa ba ne ba, daga Ahlus Sunna ne, 'yan Izala, daga jami'ar Saudiya ne ake koyo shi. Sai ka haɗa kenan Ahlus Sunna da hukumomi, sai a kama binciken 'yan ta'adda kenan cikin Ahlus Sunna. Yanzu kaga ka ja da muna zanni lahiya, kai ne fitinanne, ka jawo fitina, ka sake dawo zudda jini da wato hukunta wanda bai yi laihi ba cikin al'umma. To zuwa yi ɗan ta'adda a lokacin, kaga zahiri zai zama kai ne ɗan ta'adda, kai ka haddasa wato bala'i a cikin al'umma. To haka wannan magana taka ƙarya ne. Asali ma Nijar babu ɗan ta'adda sam, ta'addanci duka zo mu yayi. Sannan kuma a cikin bidiyoyin da na tura akwai bidiyo ta a Sheikh Salihu Fauzan Fauzan, akwai ta Ali Sheikh. A yanzu Saudiya ba mu da manyan malamai rayayyu kamar su. Ali Sheikh ɗan gidan Abdulwahab, jikan Abdulwahab ne, da kuke cewa Wahabiya ko? To jikan Shehu Abdulwahab, Malam Abdulwahab ne. Da kai ne yake cewa Boko Haram ta'addanci ne, Boko Haram ɓatattu ne. Bidiyon na nan na tura maka. Kaga wannan ya ci karo da abin da kake nan kake gayi. Alfauzan Fauzan kuma cewa ka riƙa cewa ana tura su jahilai da sunan jihadi. Na tura muku bidiyo Alfauzan Fauzan ya ce haramun ne, kuskure ne wani ya ce zai yi jihadi ba ƙarƙashin shugabanni na ƙasa ba. To kaga to su wane ne manyan malaman namu na duniya rayayyu ga su sun ce ba a jihadi sai ƙarƙashin shugabanni na ƙasa, ƙungiyoyin Boko Haramun ta'addanci ne, ɓata ne. Na tura bidiyoyin suna nan. Da za ka koma ga ire-iren su Ibn Uthaymin rahimahullahu da Albani, har littafi suka yi Fitnatu Takfir, Fitnatu Takfir, fitina kafirta mutane da kafirta shugabanni da yin tawaye. Yanzu Ahlus Sunna wanda mu a wurinmu a duniya gaba ɗaya babu wasu musulmi masu ƙiyayya da gaba da ta'addanci kamar Ahlus Sunna. Babu musulmi malamai masu aƙida gaba da yi ma shugabanni tawaye kamar Ahlus Sunna. Ga aƙidan mu da ba batun ta'addanci ba ko tawaye, daidai da zanga-zanga ga shugabanni haramun ne, wai kuma mu ne kake jingina ma ta'addanci Ɗalha. Kwanan nan ai an tahi a yi ma shugaba Tinubu Najeriya zanga-zanga. Waɗanne malamai ne suka hito suka nuna yin zanga-zanga ga shugabanni haramun ne? Waɗanne malamai ne? Yanzu mutumin da shi a wurin shi yi ma shugabanni zanga-zanga ma haramun ne, sai ka ce a shi ne ɗan ta'adda, shi ne mai yin tawaye, yana ƙwacin mulki. Abu na gaba, cewa da kai Shi'a su ne ba 'yan ta'adda ba, Ahlus Sunna su ne 'yan ta'adda. Dalha yana nuna wato baka san Shi'a ba ita da kanta, yanzu ne kake koyon saninta. Ka dai zaɓe ta baka santa ba. Domin da za mu yi maka tambayoyi ba mu san yadda za ka ce ba. Yanzu kana duka wannan wato ɓaɓatun ne dalilin kawai an sabke Al'asad daga mulki, ɗan uwanka ɗan Shi'a hada cewa yau ka cikin zahi kake. Da haka za ka huce ga Ahlus Sunna ka soke mu, ka jingina mu ta'addanci da tawaye. Tawayen nan da aka yi ma Al'asad, Dalhatu, Irin da irin shi aka kafa daular wato Shi'a a Iran. Da haka nan daular Shi'a ba ta kahu ba sai da tawaye, wato da abin nan ne ya, da abin nan da zanga-zanga aka kafa daular. Ka ce wai wanda ya ci ya amshi mulki ya yi godiya ga Amurka da Isra'ila. Wannan yana nuna siyasa Ahlus Sunna da Laraba da wane ne haɗe suke da Amurkawa da abin nan da Yahudawa. Dalhatu, kahin mu ci gaba, da zan tambaye ka, su wane ne Fatimiyya? ‘Yan ɗari, wato wata firƙa ce ta ‘yan Shi'a Fatimiyya waɗanda suka zauna a ƙasar Misra. Ka kausansu? ‘Yan Shi'a ne. Ka san me suka aikata a doron ƙasa na zidda jini? Inda ka sani da ba ka cewa Ahlus Sunna su ne ‘yan ta'adda ba ‘yan Shi'a ba. Sannan yanzu ina baka shawara, kawai ka shiga cikin YouTube ka rubuta jara'imu Shi'a ala Ahlus Sunna. Ga yanzu ma ka ga irin bidiyon da za a baka. Wasu bidiyon ba yiwa ka yi télécharger su saboda munin su za ka yi in ka ka yi télécharger, wato su 'yan Shi'a sun haɗa kai da Yahudawa, YouTube bai bari ka yi télécharger saboda tsananin bala'in zudda jini wato da Shi'a take yi. Abu na gaba, cewa da kai wai siyasan duniya yanzu ta Larabawa tare da Amurkawa suke, tare da Isra'ila suke, ai gashi yanzu wanga kana ganin kamar Ahlus Sunna ne ta yi kudeta, ya yi godiya ga Amurka da Isra'ila. Dalhatu, ka kuwa san shi wato abin nan ne ya Khomeini, Faransa ya zanna har shekara 2 lokacin da zai zo ya anshi mulki a Iran. Ka kuwa sa Faransa gadai maƙiya Annabi Muhammadu ta ƙarshe. To can Khomeini ya zanna, daga can ya tsaro abubuwan shi tare da Faransawa. Ka san da radda zai dawo Iran, Faransa ce ta sanyo shi cikin Air France ta kawo shi, duka muna da bidiyon har yanzu. Ka san da akwai haɗin kan Amurkawa da Tarayyar Turai ma gaba ɗaya wurin cin mulkin abin nan ne Khomeini a Iran. Ka san da sai da aka yi sharuɗan sai da musu mai da duka 'yan su, ya ce da duk ba wanda yake zagi kamar Amurka, amma kuma da za shi samun mulki ya ce ba zai taɓa 'yan su ba ko guda yaƙin na yin mulkin. To in akwai wanda za a zargi da alaƙa da abin nan ne da Turawa da Kafirawa da abin nan da Yahudu, akwai kaman Khomeini? Abu na gaba, wai ko ka san waye Ibn Saba al-Yahudi, Abdullahi bin Saba? Ka san waye ɗan Saba'i? Ita kanta aƙidar ta Shi'a ɗungurungum Yahudawa ne suka kafa ta. Ɗan Saba'i ne ya zo da aƙidan cewa wato su can gare su Yahudawa kowane annabi zai bar duniya sai ya yi wasiya, ya bar wanda ke wasi. Da haka mu ma addininmu na Musulunci ba ya dace a ce ba wanda aka ma wasiya. Da haka ɗan Saba'i shi ne ya fara kawo fitinar da ta sa aka kashe Uthman radiyallahu an. Ɗan Saba'i shi ne wanda ya fara kawo aƙidar Shi'a a cikin Musulunci. Asalin aƙidar ta Shi'a ma daga Yahudawa take. Kai ka san wannan? Kai a takaici ma, sannan ɗan Saba'in nan shine wanda ya fara kawo aƙida cewa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu Allah ne. Shin ka kuwa sani kai Ɗalha, Ɗalhatu? Yanzu da zan tambaye ka, Yahudawa 'yan asalin Iran, wanda Yahudawa ne 'yan asalin Iran, 'yan Iran ne, wato tare su ake dama al'amurra, 'yan asalin ƙasa ne. Kishi nawa ne cikin 100, ko ka gaya mani, Ɗalhatu? Abu na gaba, Ɗalha, ka ce wai wato malamai yanzu ba su waye ba, kowane abin da ya karanta na gidansu da shi ne yake aiki, bai san na waɗancan ba. Ahlus Sunna sun karanta jami'a ta sunna, don haka ba san aƙidun Shi'a ba. Su ma Shi'a, yan Shi'a ɓangaren Shi'a, su ma Shi'a suka karanta, ba su san aƙidun Ahlus Sunna ba. Ɗalha, Ka kausan komi ake ce ma musulunci? Ya aka yi kasan wannan? Wa ya gaya maka haka? Daga cikin ahalus sunna akwai waɗanda sun yi 'yan shi'a duniya na yanzu gaba ɗaya sanin shi'a. Daka sunna ba gado ba ne muke bi, karantawa ne muka yi muka yadda da cewa sunna ke daidai. Shin Ɗalha, ka san akwai littafai da aka wallafa masu ɗauke da aƙidun kowa, kuma littafan suna nan barkatai? In ka karanta su akwai aƙidun kowa a ciki da tarihin aƙidun nashi da komi nashi akwai. Ire-iren su wato abin nan Almilal wa Nihal ga sunan da yawa, kai ka san da su. Wa ya ce maka wato duk ahlus sunna sunna kaɗai ya sani, ɗan shi'a shi'a kaɗai ya sani? To ga misali, ka shiga cikin YouTube ka rubuta Rami Isa kaɗai, Rami Isa, sai ka aika. Babban malami ne na sunna, za a baka bidiyoyin shi. A yanzu a duniyar shi'a babu ɗan shi'a da ya san shi'a kamata. Ka yi telen sharjan bidiyon shi kamar guda 100 ka saurara ka ji. E Ɗalha, abinda za mu rufe da shi, wato abinda kake karkata gare shi shine cewa ahlus sunna na kafirta mutane. In ka ji mutane na cewa dan mushriki ko dan bid'a, wato yana so ne shi halatta jini ne. Haka ka gai cikin bidiyon, kana so ka nuna ahlus sunna fitinannu ne, musu ne masu kafirta mutane. E Ɗalha, dan baka san addini bane. Ka san kuwa su 'yan shi'ar yanzu suna da makarantu guda biyar waɗanda aƙidunsu duk ya sha bamban. Akwai usuliya, akwai gasunan daban-daban, akwai tafkikiya gasunan, wanda waɗannan wato kasun 'yan shi'a guda biyar kowane yana kafirta wani. Kai kau ka san da wannan? Ina ganin baka sani ba. Kafirta wannan da ba ka so a yi, kafirta wannan da kake son ka nuna ta'addanci ne daga ahlus sunna ne. To yanzu ɓangarorin 'yan shi'a guda biyar ke da kwai waɗanda kowanne yana kafirta wani. Ina ganin kai baka sani ba. To da haka ka shiga taitayinka daga yau, ka tsaya bisan wato sharhin da kake yi bisan siyasar duniya. Babu laihi shi ma abin da ka sani ka faɗa. Cikin sharhin ma na fashin baƙi da kake bisan siyasar duniya akwai matsaloli a ciki. Saboda ka shayin sharhin kana tsoratar da shugabanninmu da abin da ba na tsoro ba. A cikin musulunci ka ɗora tsoratar da mutane da abin da ba na tsoro ba, shi ma laifi ne. Ka riƙa ambata wata matsala ka ce akwai ta inda babu ta. Kawo matsala inda babu ta shi ma matsala ne a musulunci, shi ma kana ta yi. Yanzu kamar tun yanzu gashi ka ce matsalar da ke da kwai can Syria za ta shahi Afirka, ba aya ba aya ba hadisi ba dalili ba hujja. Abu na gaba, wato Ɗalhatu, kana ƙaryata hadisai cewa wai a cewa alaikum bi sunnati ka ce ba gaskiya ba ne, tare da cewa hadisai ne kake ƙaryatawa. Wato ba mu sani ba don kasan 'yan shi'a ba su yarda hadisan mu ba, tana ya killa shi yasa kasan hadisai ne amma kake ƙaryatawa. Ɗalha, ka hiddo aƙida ka ga hili ta cewa wai wato ko da mutane suna kafirta sahabbai za su shiga, za suna zagen sahabbai za su shiga aljanna. Ɗalha, jahili kake. Wato suka sahabbai da zagen sahabbai mataki-mataki ne. Akwai wanda idan mutum yana yin shi ba zai shiga aljanna ba, kafiri ne shi, ba ma mutum shiga aljanna, shi kafiri yake. Misali, duk sahabban da Alƙur'ani ya yabe su ya ce ‘yan aljanna ne, ko ya ce su ba mazinata ba ne. Yanzu misali kamar Aisha, duk wanda ya zarge ta da zina ya kafirta, domin Alƙur'ani ya ƙaryata, ƙaryata Alƙur'anin shi ya sa zama kafiri. Idan ya mutu yana da ra'ayin cewa Aisha mazinaciya ce radiyallahu anha, to zai dawwama wuta. Wanda duk ke cewa Abubakar Siddiq radiyallahu an wato ko kafiri ne ko mushriki ne ko dan wuta ne, to ya kafirta, domin Alkur'ani ya ce wa sayujannabu al ataqa. Abubakar Siddiq Allah zai sa shi aljanna ya nisantar da shi daga wuta. Allah da kanshi ya kira shi abokin ma'aiki. To duk wanda ya soki Abubakar da cewa ko dan wuta ne ko mushriki ne ko ba dan aljanna bane, kai tsaye ya kafirta.
Allah ce radiyallahu anhum, duk sahabbai da Allah ce ya yarda da su. Idan ka ce munafukai ne ko mushrikai ne ko sun yi ridda, to ka kafirta domin ƙaryata Alƙur'ani da kai. Da haka gashi na ya hiddo aqida shiga hili ta ƙoƙarin nuna zagin sahabbai ba laihi ba ne. Da haka muna kira ga Talha ka shiga taitayinka, ka tsaya ga sharhin ka, shi ma ka daina tsoratar mana da shugabanni, abin da duk ba na tsoro ba ka daina tsoratar da mutane a kai. Idan kuma ka ci gaba, to za mu ci gaba da kai, shin hida ce na yi, za ka ɗanɗani kuɗarka. Da haka ahalus sunna ba 'yan ta'adda ba ne, sun yi kowa ƙyamar ta'addanci. Allah kai mana tsari da ta'addanci.